Wata ƙungiyar kare hakkin bil'adama a Najeriya da ake kira da HURIWA a taƙaice ta zargi gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle da taka rawa wajen rura wutar matsalar tsaro da ta addabi jihar a 'yan shekarun nan. Sai dai yayin da wani martani da suka mayar, hukumomin jihar ta Zamfara sun ce zargin da ƙungiyar ta yi bai da tushe balle makama, kamar yadda za ku ji a wannan rahoton da Hassan Maina Kaina ya aiko mana daga Abuja.
Tun da farko dai wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama, wato HURIWA, ta ɗora alhakin matsalar tsaro a jihar Zamfara bisa yadda gwamnan jihar Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi sasanci da 'yan ta'adda tun farko. Wata sanarwa da HURIWA ta fitar ta ce sasanci da gwamnan Zamfara ya yi da barayin daji ya taimaka gaya wajen kambaba aika aikan 'yan bindiga daɗi. Ƙungiyar ta ce sannu a hankali taɓarɓarewar tsaro a jihar Zamfara ya kai la haula wala quwwata, ta yadda 'yan bindiga a halin yanzu ke cin karensu ba babbaka. HURIWA ta ce gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle shi za a ɗora wa alhakin kai hare-haren da 'yan ta'adda ke yi a jihar, a saboda ya ɗau lokaci mai tsawo gwamnatinsa na ɗasawa da 'yan bindigar ta hanyar yin sasanci ba bisa ka'ida ba, da ma yi wa 'yan ta'addan afuwar da bai haifar da ɗa mai ido ba. To sai dai kuma a nata ɓangaren gwamnatin jihar Zamfara ta yi watsi da wannan zarge-zarge. Zailani Baffa shine mai magana da yawun gwamnan jihar.
Duk wanda ya faɗi wannan abu, kowace ƙungiya ce, kowane mutum ne, kowane ne, to tabbas bai san irin matsalolin da Zamfara take ciki ba. Musamman lokacin da Dr. Bello Muhammad Matawalle ya shigo gwamnati, ya san cewa a wannan lokacin baka isa ka bi hanyoyin gari ba, ba a cin kasuwa ba a komai, kuma 'yan sanda da sojoji suna aiki abin, amma abin sai karuwa yake. Aka nemi meye korafin su na yin wannan abu da suka yi, suka zauna a tebur suka faɗi korafin su. Gwamna ce zai maganin nasu, su ma su yi maganin namu, su daina kama mutane, su daina kashe mutane. Sannan gwamnati kuma za ta musu abin da za ta musu, shine wanda aka fara gina musu riga da sauransu. Mun samu shekara guda ba a samu matsaloli ba, sannan wani ya zo ya ce mana sulhu ba alheri ba ne a tattare da mu. Kuma wannan abu da suka zo suke karuwa na sace-sace da kashe-kashe, ai duk lokacin da muka daina sulhu ne.
Ibrahim Ahmed Janyau jagora ne a wata ƙungiyar da ke rajin samar da zaman lafiya a jihar Zamfaran.
Al'amari ne wanda ya riga ya faru tun kamin ya zo. Me yasa za a ce barawon da zai zo ya kashe mutane, ya ɗauki yara, ya sace, ya ƙona gari, sannan a dawo an yi sulhu da shi shekarun baya, sannan kai kana matsayin chief security officer na jiha ka dawo kuma ka ce za ka sake yin wani sulhu da shi, abun da an yi shi bai zama alheri ga al'umman mu ba?
A nasu ɓangaren masana tsaro irin su Dr. Kabiru Adamu su ma sun yi tsokaci.
Matsalar tsaro a Zamfara ba a adalci ba idan aka azama gwamna, har dai gwamnan da ya karɓa mulki a 'yan shekarun da ba su daɗe ba. Asalin matsalar matsala ce wadda take da asali da yadda gwamnonin da ke baya suka ƙin ɗaukan matakai da kuma wa'yansu ƙudurori wadda suka fito da su. Har dai misali abin da ya shafi amfani da hili da kuma ƙirƙiro da ɓangarori na tsaro a matakin jiha kenan. To kaga zai yi wuya a baima shi wanda yake ci yanzu a ce laifi shi ya ƙara rura wutan al'amarin.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.